Ga Allah, wai sai ka kai kishin Allah wai shine Allahnka. Allah ya ce kuma ku yi kafirai suke son wa'annan iyayen gidan nasu kamar yadda mu musulmai muke son Allah. Inda muke jin Allah a zuciyarmu, haka su ma kafirai suke jin allolin nasu. Suna ganin abu gunki ba abin da yake iya, amma su iya ƙurewan son su kenan. Su suke mishi su a gasken su za su iya tare mishi komai. Allah ya ce amma duk yadda suke son allolansu, duk yadda za su iya tare musu, ba za su yi yadda muminai za su yi ba. To mu muminai muna son Allah fiye da yadda suke son Allah. Domin su da za su ji bala'i ƙalabankin nan za su yi, kuma su fita kan shi. Saboda ya ba su haushi. Yanzu da a ce za su je yaƙi su nemi ba su nasara, a ce an kada su, to akwai matsala. Za su iya fasa mishi kai, sai dai gunki ne su buga kan nashi, su ce ka ba mu nasara ka ki ba mu, haushi zai ba su, su ɓaɓɓalla shi su tashi a bola. Amma mu fa Allah in bai ba mu nasara mun dai san kaddara ce, ko ta zo da kyau ko ta zo da mara kyau, mun san wannan. Ko mun san da ko an kashe mu a yaƙi mun mutu ne muna jihadi, mun mutu shahidai. Amma su fa sun san su ba san ma aljanna ne ko wuta suke ba. Kaga za su zo suna challenge din Allah ne, wa ya ce ka kashe mu da me na maka? Kaji challenge din Allah na suke. Kaga duk sannan da suke mu Allah nan nasu bai kai san da mu musulmai muke mu Allah ba. Yasa Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Domin me yasa Allah ya ce su nasu zai iya gushewa? Allah ya ce walau yaral ladzina zalamu iz yarawna azaba ai annal quwwata lillahi jami'an. Da a ce Allah zai nuna musu azaba daga su allolin nasu sai sun gane hey ashe Allah shi ɗaya yake. Da Allah zai nuna musu azaba a nan duniya duk su gama iskanci nasu ce ai kaza ai kaza, a ce za su ga azaba za su ce da su za su ce ai ba ruwanmu da ku, ba ruwanmu, mu ma san ku ba. Za su ne irin ba su ma san su waye su ba, saboda sun ga azaba. Ba za su gane Allah mai tsananin azaba ne, kuma da wannan azaban Allah zai azabtar da su.